Barkanmu da saduwa a wannan shafi na Alfijir Islamic TV. Yau dai kuma na zo muku da bayani akan dabino da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magana akan tasirinsa wajen magance sihiri, da yadda kimiyya da malamai da yadda suka yi bayani akan yadda dabino ke amfani akan magance sihiri a jikin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan dabino, bayan Qur'ani ma ya tabbatar mana da bayani akan dabino. Har yi ma Maryam mahaifiyar Annabi Isa umarni da ya wato ainihin ta ci wannan dabino, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ke cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutban janiyya fakuli washrabi wa qarri aina. Allah subhanahu wa ta'ala ya mahaifiyar Annabi Isa na Maryam magana da ta ci dabino. Wannan dabino kuma yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan ce Annabi idan ya kai azumi yakan ci abu ne wanda yake ɗanye, idan bai wato ainihin yakan ci abu ɗanye, ma'ana kamar dabino haka, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Annabi aka ce kana sallallahu alaihi wasallam yaftiru ala rutabatin, Annabi yakan ci abubuwan da ɗanyu ne wanda ma'ana ba a dafa su ba, qabla an yusalli, kafin yayi sallah. Fa in lam takun rutabatun, wa lam takun rutabat, idan bai samu abubuwa wanda suke ba su ɗanyu ba, to fa'ala thamaratin, to Annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala tamaratin, Annabi yakan samu dabino ne ya ci. Fa in lam takun, idan bai samu wannan dabinon ba, hasa hasawatin min ma'in, Annabi sai kwamfaci ruwa ya sha. Wannan yana daga ciki. Sannan wani sirri na dabino, bai yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana abubuwa face sai abin ya tabbata, kuma da ikon Allah idan Annabi ya magana akan abu to sai ka samu kimiyya ko bincike kan gano cewa akwai tasiri wajen fata, akwai tasiri cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kiyaye lafiya. To masu bincike sun gano cewa wato ainihin dabino yana maganin cututtuka masu yawan gaske a jikin ɗan adam idan mutum yana lizamtan cinsa. Yana maganin ciwon siga da sauransu idan mutum yana yawan cin dabino, kamar da likitoci suka yi bincike akan haka. Malamai kuma magada annabawa sun tabbatar mana da cewa yana wato ainihin maganin sihiri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana yake cewa duk wanda ya ci dabino guda uku na garin Madina, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yadda za a yi sihiri ya yi tasiri a kansa. Kuma wani lokaci Annabi ya faɗa wani hadisi ya ce man akala sab'a tamaratin mimma baina labataiha hina yusbih lam yadurruhu sammun hatta yumsi. Duk mutumin da ya ci dabino guda bakwai ya wato ainihin a lokacin da yake wayan gari, to babu yadda za a yi wato ainihin guba ko sihiri ya yi tasiri a kansa. To ashe babban magani da za mu ɗauka wajen kare kanmu daga sihiri mu ci dabino, musamman dabinon garin Madina. To duk abin da za ka samu cikin addini, addini ya lizimta mana ko ya yi magana cikin Alkur'ani, da ka samu yana da fa'ida masu yawan gaske. Mu musulmai muke da wannan wato ainihin baiwa da Alkur'ani da sunna. To da haka dabino yana daga cikin kayan itatuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana mu ci, ya kuma sanya lafiyanmu da zama lafiyanmu a cikinta a koda yaushe. Kuma bincike ya tabbatar da haka, yana da kyau musulmi ya lizimci wato ainihin cin dabino. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Muna ƙara jan hankalin mutane wajen bibiyar wannan shafi na Alfijir Islamic TV da su danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun irin wayannan faɗakarwa a koda yaushe. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. اللهم اجعل أعمالي كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم طهر قلوبي من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.